Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Harin da aka kai a cikin daren jiya da ma yau, to shi ake kira da suna tsammanin abun yana nesa, mu kuma mun san yana kurkusa. A cikin wannan marhala ta buga in buga babu jira, marhalar strategic retaliation. Jiya cikin dare mahaukacin kare, bayan ya ɗebe tsammani daga hanyoyin dubara da yaudara da suke bi na maganar yarjejeniya, ya ɗebe tsammanin cimma nasara a wajen Iran, sai yake cewa wai bari ya yi harin ramuwa na har-haren da Iran ta kai mashi. Cikin dare suka yi ce za su yi gagarumin hari, za su tarwatsa cibiyoyin hukuma da na al'umma a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To duk da ya ja baya, abin da ya aikata bai yi iya kashi a ce 5 zuwa 10% na abin da ya yi, amma Iran bata bashi bashi ba. Nan take aka tarwatsa sansanoni guda biyar na soja, aka kai musu farmaki a cikin ƙasashe guda uku, a cikin ƙasar Bahrain, Kuwait da Jordan. Yanzu Jordan ta zamo a cikin wannan marhala, ta zamo cikin list din, don wacce marhala har aka kare ta Iran bata farmaki Jordan ba, amma yanzu ta zamo cikin list din wuraren da Iran ke farmaka, saboda dama mujur zunubin ta babba ne. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ta zama matattara ta jiragen yakin Amurka F-15, F-16 da kuma F-35. Ta zama matattarar jiragen yakin Amurka. To sai ya zamo kuma yanzu ga mafi yawancin sansanonin da ke Dubai, wacce marhala ta lalata su, sai ya zama Iran ta kadamma Jordan, ta muhimmantar da ita. An kai mai Iran hari da missiles 40 da wani abu, ita kuma ta kai ta rubanya abubuwan da aka yi mata, domin Jordan kawai ta ɗauki kusan missiles 15, kuma Khaibar Shekan. Missiles ɗin da aka rufe waccan marhalar da su manya, to a wannan marhalar da su Jamhuriyar Musulunci Iran ta buɗe. To nan gaba mun san kuma abin da za mu gani ba. Jiya ma sun sa missiles ɗin mai suna Abu Mahadi Al-Muhandis wajen kai ma cibiyoyin da ke Bahrain hari, kuma alhamdulillah radoji da kuma air defense system na Amurka da suka sake mounting a Bahrain duk an tarwatsa su da asuban nan da jijjihi, duk sun ci wuta. Ba wannan ya girgiza duniya ba kamar rufe mashigin Hormuz completely, wanda shine na farko. A da ba a rufe ba, partially aka rufe, wanda ya bi sharuɗin Iran ya wuce. To yanzu an rufe ma kowa, kuma ba mai ba kawai, an rufe ma jiragen da suka ɗauko mai, da jiragen da suka ɗauko gas, da jiragen da suke ɗauko petrochemicals waɗanda ake yin abubuwa da dama da su, da jiragen da suke ɗauko abinci, da jiragen soja da jiragen civilian. Yanzu haramun ne su gitta mashigin Hormuz, da jiragen ƙawayen Iran da ma jiragen waɗanda ba ƙawayen Iran ba, hatta jiragen China da Russia da Pakistan da India da Japan, waɗanda su ne Iran tafi ɗasawa da su, duk an rufe completely. Yanzu mashigin Hormuz ya rufe. Wato an halbi Iran da missiles, ita kuma ta yi amfani da nukiliya, domin mashigin Hormuz tasirin shafi nukiliya. Idan mashigin nan ya yi sati ɗaya a rufe, to Allah kaɗai ya san irin abun da duniya za ta gani na hauhawar farashi. Kuma barazanar rushewar petrodollar ta ƙara haƙaƙuwa kenan daram. Kuma duk da suna ƙoƙarin su ja faɗa a ita symbolic, wai suna cewa wai sun kai harin ne domin su tirsasa Iran ta sa hannu. Yaya za a yi kusa ƙasar da ba ku iya mata dubara ba, ba ku iya cinta da yaƙi ba, ku da an losers? Wai loser wanda aka rinjaye a yaƙi, wai shi ke son ya ce zai tirsasa wanda ya yi galaba kan shi wai ya sa hannu akan yarjejeniya da shi ya tsara yake so ta kasance? Ai wanda ya ci nasara shi ke ba da sharaɗi. Kuma sharuɗan nan na farko da Iran ta sa bayan an ce a tsagaita wuta, na maganar dawowa da dukiyarsu, da cire sanctions, da barin Hormuz a hannunsu, da biyan su compensation, wato asarar da aka musu a biya su, wajibi ne sai an cika su saboda ita ta yi nasara. Idan ba a cika su ba kuma, a sake komawa filin daga. Wannan marhalar ita kuma idan aka koma za ta ƙara tabbatar da iko da ƙarfi da buwayar Iran a dukkanin ƙasashen duniya, domin kamar yadda muka faɗa, faɗan nan in ya ci gaba zai shafi Mediterranean Sea, ya shafi Red Sea, ya shafi Atlantic Ocean, ya shafi dama na Arabia, tekun Arabia a cike yake, ya shafi mafi yawancin Indian Ocean da baki ɗaya. Zai game waɗannan yankunan. Za a rufe Babal Mandab kamar yadda aka rufe mashigin Hormuz. Suez Canal ma za ta rufu. To.
To sai in waɗannan suka faru kam, Allah kaɗai ya san me duniya za ta gani na matsalolin tattalin arziki. Kuma dama dole a yi babbar girgiza idan ana son a rushe tsarin da ke tafiye da duniya. Petrodollar ke tafiye da duniya, in aka taɓa shi komai sai ya taɓu kafin a sake dawowa a yi garan bawul. Kuma wannan nasarar Allah ya riga ya ba waɗanda suka yi tsaye a tare da addinin shi ita. Dama ya ce wa yawma izin yafrahul mu'minun bi nasrillah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. To iza jaa nasrul al-fatahul mutlaq insha Allah yana gab da zuwa da izinin Allah. Fatan mu shine Allah ya sauwaƙe ma Iran hanyoyin da za ta bi ta yi nasara a wannan marhala ta strategic retaliation ba tare da an sake ɗaukar casualties masu nauyi irin waɗanda aka ɗauka a waccan marhalar ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.